Sai ya siyar da ɗaya bi dinaran, dinari ɗaya. Fa atahu bi shatin wa dinar, sai kawo annabi akuya da kuma dinari ɗaya. Fada'alahu bil baraka, sai annabi ya masa addu'a ta Allah ya masa albarka. Fa kana law ishtara turaban, sai kasance da sai zai ɗebi ƙasa ya siye ta, da rubi hafi, da sai ya samu riba. Ko ƙasa ya damƙa akan hanya ya siya, to sai ya samu riba akan wannan ƙasa saboda addu'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum biyar suka rawaito shi. Imam Bukhari ya fitar da shi, amma dai bai kawo lafazinsa gaba ɗaya ba. Sannan Imam Tirmidhi ya kawo shi amma shahidan. Shahid shine hadisin da zai zo ya karfafi wani da'ifin hadisi, shi ake cewa shahid. An samu wani hadisi da'if, to sai ana neman hadisin da zai zo ya karfafe shi, sai a samu wani isnadi wanda yake ingantacce sai ya zo ya karfi wannan, shi ake cewa shahid. Wannan yana faruwa ne bayan mutaba'a. Bayan an yi mutaba'a sai a samar da shi. An gane ko? Imma an tarikin mutaba'a ko an tarikin itibar, ana ake samu hadisi shahid. An gane? Duk wanda ya mutu nan zai san ya za a yi abin da sauransu. Kun ga wannan sahabi na annabi sallallahu alaihi wa sallama mutum ne wanda Allah ya bashi hikima. Annabi ya aike shi ya siyo masa akuya zai yanka, sai aka bashi dinari ɗaya. To wannan dinarin nasa guda ɗaya sai ya je ya siyo awaki guda biyu. Shi da an bashi ya siyo guda ɗaya, sai ya siyo guda biyu. Yana tahowa da guda biyu, sai ya zo aka yi cinikin guda ɗaya, sai aka siye ta dinari, kuma guda biyu da dinari biyu ya siyo. Kun ga an samu riba mai yawan gaske.
Tabbas.
Saboda haka yanzu sai ya dawo ga dinare ga akuya, kuɗi ya dawo kuma abu ɗaya ya samu.
Tabbas.
Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji daɗin aikinsa, sai annabi ya masa addu'a sallallahu alaihi wasallam. To addu'a da annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa, sai Allah ya sanya albarka a cikin kasuwancinsa. Duk abin da ya siya to sai an samu riba a kai, ko me shi kuwa in dai ya siya sai an samu wanda zai zo ya siya wannan abin ya ba shi riba, dalilin addu'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane karatu. Da farko dai kun ga hikima ta ainihin kasuwanci. Dama annabi sallallahu alaihi wasallam ai in muka koma tarihi mutum ne masanin kasuwanci. Yawa annabi ya fi kowa wayewa, wayayye ne, yana tafiya da komai da komai, duk abin da yake ba haram ba yakan aikata shi. A lokacin da Nana Khadija ta zo ta aiko tana so ta jarraba annabi sallallahu alaihi wasallama, ai ta haɗa shi ne da bawanta suka tafi kasuwanci. Shi da bawanta ana sura shi ya je ya siyar da kaya sai ya dawo da kuɗi gida. Lokacin da suka je da annabi sallallahu alaihi wasallama suka siyar da kaya, sai ce to ai kuma sai mu nemi abin da mutanen Madina suke buƙata ko Makka afwan, sai mu siya kuma sai mu kai musu, shi ma sai a siyar sai a ƙara samun riba. Ina fata an gane. Ana siyarwa sai aka siyo abin da ake buƙata na aka to da shi. Ana zuwa aka ƙara siyarwa sai ta gani ba ta ninninka. To daga nan fa ta gane cewa lallai Rasulullahi, lalle wannan ba irin kowa ba ne, mutum ne mai daraja, mai kima, mai kaza. Tun daga nan na Khadija ta aika Nafisa.